نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، muna 19 yau ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 11 ga watan 10 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Hada'iqul Mawaddati war Rahama min hadayin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ma zauja. Sannan muna cikin wani fasali da malamin ya mana mai suna Madakhalun fi ahamiyatil akhlaqi wa husnit ta'amuli, wato kamar matashiya ko babi akan muhimmancin kyawawan halaye da kuma kyakkyawar mu'amala. Malam, in general ma gaba ɗaya ake so a yi ma bayanin. Malam, a rayuwar mumini kyawawan halaye suna da muhimmanci a gare shi. Kyakkyawar mu'amala tana da muhimmanci a rayuwar mumini. Shi malamin ya dan mana shimfiɗa. To ba mu ƙarasa fasalin ba ko za mu ɗora. Shi ne inda yake cewa an Abi Huraira, haka ne ko? Haka ne? Wa ana Abi Huraira ta an karbo daga Abi Huraira radiyallahu anhu kala ya ce, kala Rasulullahi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, akamalul mu'minina imanan, wanda ya fi daga cikin muminai, wanda ya fi cikakken imani, wanda ya fi cikakken imani a cikin muminai, ahsanuhum khuluqan, wanda ya fi sa kyawawan halaye a cikin muminai. Wanda ya fi cika a wajen imani wane ne? Annabi ya ce wanda ya fi kowa kyawawan halaye a cikin muminan. Wa hiyarukum, zaɓaɓɓunku, wanda ya fi ku daraja a wajen Allah, hiyarukum linisa'ihim, wanda ya fi kyautatawa mataye. Wanda ya fi kyautatawa mataye shi ya fi kowa daraja da ɗaukaka da alkhairi a wajen Allah. Allahumma ja'alna minhum. Yace wannan hadisi Imam Tirmidhi ne ya fitar da shi, wa sahahul Albani, Albani ya inganta wannan hadisi. Fa akmalul imani, mun ji mafi cikar imani bi husnul khuluqi, da kyawawan halaye ne. Wa a'zamu mayadinihi, mafi kuma girman inda ake bayyanar da wannan imanin, wannan kyawawan halayen, ma'an nisa'i, tare da mata ne. Wane fage ne, wane fili ne, an gane inda cikar imani yake bayyana, inda kyawawan halaye suke bayyana, aka ce ma tare da mata ne. Wa aqrabuhunna, a cikin duk mata, matar da tafi kusanci, wata mace ce tafi kusanci da kai, kai ɗa namiji, azzaujatu, matarka. Matarka ita tafi kusanci da kai. Saboda haka idan an ce wanda ya fi kowa imani, wanda ya fi kyautata wa mata, to a cikin kuma mata wace mace ce tafi kusa da kai ya kai ɗa namiji? Matarka. Ashe kenan wace mace ce za ka fi ainihin kyautata mata? An gane, matarka. A matarka shine mizani, shine ma'auni, shine fagen da za mu ga imaninka ya cika, shine fagen da za mu ga shin kana da kyakkyawar mu'amala, kana da kyakkyawar ainihin kafi kowa kyautata wa matarka. Idan kafi kowa kyautata wa matarka, to a nan wajen an gane sai mu ga cewa ma'auni ne da za mu ce kafi kowa me, kafi kowa alkhairi a wajen Allah. Allah ka yassare mana. Wa ana Aisha ta mala ya ce an karbo daga Sayyida Aisha radiyallahu anha qala tace qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, innar rifaqa, haqiqa tausasawa, la takunu fi shay'in, ba za ta kasance a cikin komai ba, illa zanahu, face tausasa wannan ta ƙawata wannan abun. Duk wani abu da za a tausasa a cikin wannan abun, to tausasa wannan sai ta ƙawata wannan abun.
Wala yunza'u min shay'in, ba za a cire tausasawa ba a cikin kowane abu, illa shanahu, face ainihin wannan rashin tausasawar sai ya muzanta wannan abu, sai ya lalata wannan abu, sai ya aibata wannan abu. Duk abin da aka sa tausasawa, sai tausasawa ta kyautata wannan abun. Duk inda aka cire tausasawa, an gane, a kowane abu aka cire, sai me? Sai rashin tausasawa a wannan abun, sai ya muzanta shi, sai ya lalata shi, sai ya aibata shi. Malam ya ce to fa idza kana haza, idan wannan hadisi yana magana ne fi umumil umuri, a dukkan komai ma, to fa huwa fi mu'amalati zawjati aula, ashe tausasawa a wajen mu'amalar matarka ta aure shi yafi cancanta, wa aujabu, shi yafi zama wajibi, tunda annabi cewa a komai ma in har za a sa tausasawa, sai tausasawan nan ta ƙawata abin. Wannan fa a komai kenan, to ya kuma ga matarka? In ji mai littafin nan sai ya ce ashe tausasawa ga mace, na fata an gane, shi ya fi cancanta, shi ya fi wajabta, tunda annabi yana magana ne akan komai ma, kowane abu ma idan za a sa tausasawa a cikin abin, sai tausasawa ta ƙawata abin. To ya ga matarka? Ashe ga matarka ne ya fi cancantar a shigar da me? Ka shigar da tausasawa, ka yi mata ruko na laushi, ka tausasa, ka shigar da tausasawa a yayin da kake mu'amala da matarka. Domin a nan idan an cire shi, ina fata an gane, tunda aka ce an cire shi ga komai ma, an gane, sai abin nan ya sai ya samu aibi, an gane. To haka idan za ka cire tausasawa ga iyalinka, sai an samu me? Sai an samu lalacewa, sai an samu aibi, sai an samu muzantawa. Ashe tausasawa mace shi ya fi cancanta. Wa an Abdullahi bin Amrin, an karbo daga Abdullahi dan Amr radiyallahu anhuma, ya ce annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce hiyarukum, fiyayyunku, zababbunku a wajen Allah, hiyarukum linisa'ihim, wanda suka fi kyautatawa matayensu. An gani, wane ne yafi mafi daraja a wajen Allah? Shine wanda ya fi kyautatawa matarsa, shine zababbe a wajen Allah. Fa'adat tanwiha bi nafsil khuluqi, a nan sai annabi ya ƙara dawowa da jinjinawa, ina fata an gane, da me? Da ainihin kyawawan dai halayen, ta'akidan, dan girmamawa, li'azimi manzilatihi, da girman ainihin halaye kyawawa. Anan annabi sai ya ƙara jinjina mana kyawawan halaye, wanda ya fi ku daraja, ya fi ku kyakkyawan halaye a wajen Allah, wanda ya fi kyautatawa. Aka dawo da irin kalmar, aka ce wanda ya fi kyautatawa iyalinsa, wanda ya fi kyautatawa mata, an gane, shi ne zaɓaɓɓe a wajen Allah. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya faɗa, kama fi hadisi Abi Darda'i, kama yadda ya zo a hadisin Abi Darda'i radiyallahu anhu, annabi ya ce ma min shay'in, kai babu wani abu, afqalu, mafi nauyi, fil mizani, a mizani a ranar alkiyama, an gane, mizanin da za a auna aiki, babu wani abu da ya fi nauyi min husnul khuluqi, kamar kyawawan halaye. Kaji ba mace sallah ba, su zakka, su azumi, mala a mizani ba wani abu da za a ɗora a mizanin ka na aiki ya nauyaya shi sama da kyawawan halaye, babu, in ji annabi. Ya ke so a gwada mana muhimmancin kyawawan halaye, an gane. In kuma an nuna kyawawan halaye suna da muhimmanci ga kowa, shine malam yake so ya mana shimfiɗa, to ba kamar iyalinka ba, ba kamar matarka ba. Matuƙar ana buƙatar kyautatawa halaye ga kowa, kyautata mu'amala ga kowa, to ba kamar matarka ba da tafi kusanci da kai. Fal akhlaqu, malam ya ce kaji kyawawan halaye, asqalu, shine mafi nauyin ma yuzanu lil abdi, abin da za a auna wa bawa yawmal qiyamati, ranar kiyama. Wahiya, kaga kyawawan halaye, zinatud dunya wal akhirah. Hadisin nan yana nuna mana shine adan duniya, shine adan lahira. Kyawawan halaye su ne adan duniya, an gane. Duk wani abu da za ka yi ado da shi ba kamar kyawawan halaye ba a duniya. Duk abin da za ka yi alfahari ka yi ado da shi a lahira Ba kamar kyawawan halaye ba, domin shine abin da ya fi komai nauyi idan an ɗora a sikelin ranar alkiyama. Domin huna, to daga nan ne kana labudda, sai ya zamo ashe labudda an yufta ta hadithu, dole ne ashe idan za a buɗe tattaunawa, idan za a buɗe yin magana anil huquqi zawjiyya, akan haƙoƙin zamantakewa aure, bil hadisi dole ne a fara magana anil akhlaqi, akan halaye. Ashe sai ya zama dole in dai za mu buɗe magana akan haƙoƙin ma'aurata, haƙoƙin aure, haƙoƙin aure da yake kanka, malam ya ce ashe dole ne a fara buɗewa da kyawawan halaye, domin shine hanya ta farko. Babu wata mace da za ka ba ta haƙƙinta na aure in ba ka da kyawawan halaye. Haka ke ma, an gane, ba ki da wani abu da za ki bayar na biyayya na ainihin wato bawa mijinki haƙƙi irin me, irin kyawawan halayenki. Sai yasa ya ce dole mu fara tattaunawa akan kyawawan halaye. Sai yasa ne babi akai yanzu. Ya ce domin me? Li'annaha al'idaru al'amu, domin shine madogara gamamme, allazi tumarusu fihi kullal huquqi wal wajibati, shine madogara gamamman madogara, shi kyawawan halaye. Ana gane karatun? Shine madogara wajen me? Wajen ana son a ba da kowane haƙƙi, a ba da kowane wajibi. Mutumin da ba yi da kyawawan halaye ba zai iya ba da haƙƙi ba, ba zai iya ba da wajibi ba. Matar da ba ta da kyawawan halaye ba za ta iya ba da haƙƙoƙi ba, ba za ta iya ba da wajibai ba. Sai yasa malam ya ce dole mu fara tattaunawa akan me? Akan kyawawan halaye. Fa zauju, kaga mai gida, mijin da Allah zai yamliku husnal khuluqi, wanda ya mallaki kyawawan halaye, wanda mijin da ya mallaki kyawawan halaye, to shine zaka same shi ya sabiru, yana yin haƙuri, wa yuhsinu, shi zaka same shi yana kyautatawa, wa yabtasimu, shi zaka same shi yana murmushi ga iyalinsa, wa yu'ashiru bil ma'rufi, shi zaka samu yana ma'amalantar iyalinsa da kyakkyawa da halaye kyawawa. Walau qalla maluhu, ko da dukiyarsa ta karanta kuwa, kyawawan halayensa muke buƙata. Wa daqat ma'ishatuhu, ko da rayuwarsa ta kuntatu, mijin da ya mallaki kyawawan halaye shi za mu same shi mai juriya, mai haƙuri, in ji malam. Shi za mu same shi mai yin afuwa, shi za mu same shi mai kyautata ma'amala, shi za mu same shi mai murmushi da dariya, shi za mu same shi mai yi wa iyalinsa ma'amala da abin da yake sananne a shari'a. Walau qalla maluhu, malam ya ce ko da dukiyarsa ta karanta, wa zaqat ma'ishatuhu, ko da ko rayuwarsa ta kuntata, fa ya sa'adu, za mu same shi cikin walwalar rayuwa, wa tas'adu zawjatuhu, za mu ga matarsa cikin walwalar rayuwa. Saboda me? Saboda yana da kyawawan halaye. Shi ma tunda yana da kyawawan halaye, malam, yana da waccan ɗabi'o'in da muka ambata ma a baya, wallahi za ka same shi cikin walwalar rayuwa ko da ko ba shi da arziki. Zai kuma me? Zai sanya matarsa cikin sa'ada, shine zai sanya matarsa cikin walwala da jin daɗin rayuwa. Saboda me? Saboda yana kyawawan halaye. Amma faqidul khuluqi, amma wanda ba shi da kyawawan halaye, fala yunfa'u ma'ahu ginan, wallahi wadata, arziki ba zai amfana mata komai ba. Ka je ka samu matarsa, sai ta baka wannan labarin, sai ta ce wallahi dukiyarsa ba ta amfana min da komai, saboda ban isa ya zauna ya hira da ni ba, ban isa ya zauna ya mun murmushi ba, an gane, ni ban isa abun kulawa a wajensa ba, saboda yana da kuɗi. An gane, duk kuɗin nan sai ka same ta tana cewa ya laita ni, ina ma talaka na aura mai kyawawan halaye, ina ma talaka na aura mai addini, da na je na aure mai kuɗi marar ɗabi'a, marar halaye kyawawa. Wala Jahun, ya ce wannan alfarma tasa na matsayin shi saraki ne ko wata tsiya ce shi a duniya, wala ba za su amfana mata da komai ba, saboda bayi da kyawawan halaye. Izi, domin me? Ya salibuhu su'ul hulqi halawatal ishrati wa rahatal bali. Ka gyara wannan wasalin da aka yi, aka ce yuslibuhu su'a, a yaslibuhu su'ul hulqi. Kun ga wannan munanan halayen nasa, Malam, shi zai zare masa halawatal ishra, gardin daddadar zamantakewa. Wallahi ba za a same shi da daddadin zamantakewa ba. Wa rahatal bali, waɗancan munanan halayen nasa su za su zare mar, an gane, wato rahatal bali, nutsuwar zuciya, kwanciyar hankali. Ba shi da kwanciyar hankali mutuƙa yana da munanan halaye. Tun da yana da munanan halaye, ke ma matarsa ba za ki samu kwanciyar hankali ba, ba za ki samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Malam Magaji ne? Kaga na tawo da naka yana gida, wallahi yana gida, na karbo, kuma sai ne zamanin ba za ka zo ba nan. Wallahi sai saban tawo da shi ba. Shi ne fa na malam ne wanda muka je ɗin muka karbo, sai na ajiye shi a gida saboda ina tunanin ni ba zan ganka nan ba. Hasbunallah, yana gida naka. Eh, ka yi haƙuri. Da Allah jama'a, kuna gane karatun nan da kyau? Kuna gane karatun nan da kyau? Ana gaya ma ne duk mijin da ya mallaki kyawawan halaye, to daga cikin kyawawan halaye shine ake samun haƙuri, kyawawan ɗabi'a ne, afuwa kyawawan ɗabi'a ne, kyautatawa, murmushi, yin mu'amala da mu'amala kyakkyawa. Wanda yake da kyawawan halaye shine zaka same shi da wannan ɗabi'o'in ne wa matarsa. Wanda duk ya rasa kyawawan halaye, ina fata an gane, ba zai ji daɗi a rayuwarsa ba, ba kuma zai ji yadda wanda yake kusa da shi daɗi ba ma, saboda ba yi da kyawawan halaye. Malam, halawatal ishra, girdin zamantakewa malam, kyakkyawar mu'amala, jin daɗin zama, wallahi malam, wancan munanan halayen ne zai zare masu malam. Dan haka dai a dunkule malam ya ce faluhuluqu, kyawawan halaye, huwa jima'ul khairi. Allah ka ba mu malam, shine dunkulallen alkhairi, shine matattara alkhairi. Kyawawan halaye malam shine matattara alkhairi. Wa huwa sirru najahil biyuti. Malam ya ce kun ga kyawawan halayen can, wallahi malam shine sirri na samun nasarar gidajen aure. Duk gidajen auren da ba kyawawan halaye, wallahi ba za su samu nasara a rayuwa ba. Wa salahul usri, kaga kyawawan halayen can, wallahi malam shine nagarta, shi yake gyara zamantakewa aure. Wa huwa wasiyatun nabiyyi, shine kuma wasiyar da annabi yayi li kulli mu'minin, ga dukkan mumini, da ya ce ya zama mai kyawawan halaye. Ita ce wasiyar da annabi yayi wa duk wani mumini, da ya ce ka kyautata zamantakewa ga iyalinka, ka kyautata ainihin ma'ashara, kyakkyawar mu'amala ga iyalinka. Wa a'azamu ma tahtajuhu zawjatu, mafi girman abin da mata aure take buƙata min zawjiha, a wajen mijinta, ka ji da kyau, ka ji da kyau, mafi girman abin da matarka take buƙata a wajenka ya kai magidanci, ya ce abu uku ne ga su. Qalbun rahimun, zuciya mai tausayi. Duk mace tana buƙatar mai gidanta ya zama yana da zuciya mai tausayi. Na ɗaya kenan. Na biyu, walisanun ɗayyibun, da harshe tsarkakakke. An gane, da harshen da yake kalamai masu gardi, masu daɗi. Duk mata aure tana buƙatar, an gane ko, daga mai gidanta ya zama harshensa tsarkakakke ne, harshe ne mai yabanta, harshe ne mai kirari gare ta, harshe ne mai baya gaya mata kalmomi masu daɗi. Duk mata aure tana buƙata. Na biyu kenan. Na uku, wa sadarun halimun. Wannan abubuwa guda uku duk mata aure tana buƙatar sa ga mai gidanta: da ƙirji mai haƙuri, da ƙirji mai faɗi wanda yake da dauriya, mai jurewa dukkan ainihin wato mai ainihin ɗabi'o'inta. Duk abin da ta zo da shi malam zai ɗauke shi, zai shanye shi, zai juriya a gare ta. Amma matar da ta rasa miji mai waɗannan ɗabi'o'in guda uku ta shiga uku, domin zuciyarsa mai kaushi ce, ba shi da tausayi. Na fata an gane. Bakinsa mummuna ne, duk magana da za ta zo daga bakinsa mummuna ce, an gane. Sannan ba shi da haƙuri da juriya. Duk matar da ta samu miji mai irin wannan ɗabi'o'in guda uku ta shiga uku, ta lalace. Allah da ka sani abin da annabi ya wasiya kenan. Mace tana buƙatar namiji mai ɗabi'o'in nan guda uku: zuciya mai laushi, zuciya mai tausayi. Ana gane karatun da kyau ko? Harshe mai tsarki, harshe mai faɗar maganganu masu daɗi, sannan da ƙirji mai juriya, mai haƙuri.
Wa bi hadha, da waɗannan uba da magama guda uku, wahdahu, shi kadai, tastaqimul mawaddatu war rahma. To da shine ƙauna da tausayin da Allah, an gane, yake gaya mana, da su ne gidan aure yake dawwama. Wata bakal hayatu zawjiyya, da waɗancan siffofi guda uku da muka gaya ma, wanda idan miji yana da su to rayuwar aure take tabbata. Ala me? Ala nurin min Allah, akan haske daga wajen Ubangiji, wa hudan min nabiyihi, da kuma shari'a daga wajen annabinsa. Idan ba samu ba wannan guda uku ba, ba za a samu haske ba wallahi a gidan. Ba za a samu ainihin haske na Allah ba, ba za a samu koyarwa ta annabi ba, saboda babu tausayi, babu kyawawan maganganu, babu juriya da haƙuri. Da haka Abu Zar'in ya mallake Ummu Zar'in. Amin ya hadisin in ba manta ba, a cikin me annabi ma azojati. Allah ya saka ma da alheri, tare da kai muka karatun nan a nan makarantar, ina jin a nan majalisar mun yi shi, hadisin Ummu Zar'in. An gane, ba da komai mijinta ya mallake ta ba, har da annabi ya ce, kin gani a wajenki, da ya gama ba ta labarin, ya gama ba wa sai da Aisha labarin, ya ce kin gani a wajenki kamar Abu Zar'in nake, ke ma a wajena kamar Ummu Zar'in ne, illa ni ba zan sake ki ba. Shi da ƙarshe ya saki Ummu Zar'in. Amma mai isa, an gane, Ummu Zar'in bayan mijinta Abu Zar'in ya sake ta, ta auri wanda ya linka Abu Zar'in kuɗi ma. Malam, ba kuɗi ne jin daɗin ya mace ban ta aure. Ta auri wanda ya fi mijinta kuɗi, domin me? Komai garke guda yake kawo mata, shanu garke guda yake kawo mata, an gane, tumakai, awakai, ya linka wanda ta aura arziki. Ba talaka ta aura ba, amma ta ce, an gane ko, duk abin da nabiyin nan ya mata bai kai 1 bisa 10 na abin da Abu Zar'in ya mata ba. Me ya dalili, in ji malamai? Suka ce husnul mu'amalati ne, an gane, husnul kalami wa husnul mu'amala, kyakkyawar magana mala da kyakkyawar mu'amala, da haka ya siye zuciyar Ummu Zar'in. Ya kuma za da abin da ake siye ainihin wato mata kenan, kyakkyawar mu'amala. Shine wannan abubuwa da gama guda uku: tausayi, kyakkyawar magana, da juriya da haƙuri akan matarka. Da haka ake mallake mata malam. Wannan sai yanzu nan ya gama mana wannan babi kenan na me, na wato shimfiɗa akan kyawawan halaye, domin shine madogarar jin daɗin zamantakewa aure. Kuma duk wasu haƙoƙi na ya mace da za mu jero su nan gaba na haƙoƙin mace akan miji, idan mijin nan ba shi da kyawawan halaye ba zai yaba ta ba. Shine abin da muƙaddama nan take nufi. Ya ce sai yasa muka fara gaya maka muhimmancin kyawawan halaye. Ki iya ƙoƙari in za ki auri miji, ki auri mai kyawawan halaye. Kai ma kuma ya zamanto kana da kyawawan halaye. In ba ka da kyawawan halaye, haƙoƙin matarka ma ba za mu same shi ma ba, ma za ka iya bayarwa ba, ma ba ma za a yi lalibe shi a wajenka ba. Sai yasa malam ya fara gaya mana muhimmancin kyawawan halaye, ya fara buɗe fasali na farko da shi. Ai ina fatan kuna gane karatun. Kuma yanzu dai ai mun ji inda kyawawan halaye aka gaya mana muhimmancin su, da duk wani ɗa namiji ana buƙatar ya siffanta da su. In baka siffanta da su ba, ba za ka iya ba wa matarka ainihin me, an gane, haƙoƙinta ba da wajibanta, ba za ka iya bayarwa ba. To yanzu malam zai shiga karatun gadan-gadan kenan. Sai ya ce tamhidun, yanzu shimfiɗa ma za mu yi. A cikin wannan shimfiɗar, wa fihi, a cikin wannan shimfiɗar, fada'ilu zawaji, falala aure za mu gaya ma fil islamin, a musulunci, don ka ji falala aure, don ka yunƙura zuwa gobe ka je kai kuɗin aure. Allah ana ka tsaya kana ta wani laƙaiƙai, kana ta laƙaƙi laƙaƙi. Bari ka ji falala aure. Malam ya buɗe da cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi ja'ala min al-ma'i basharan, wanda ya kera ya halicci ɗan adam daga ruwa. Daga ruwa Allah ya halicci ɗan adam. Faj'alahu nasaban wa sihra, bayan ya halicce shi kuma ya sanya mar ainihin wato dangi da sarakuta. Ya zamo duk ɗan adam yana da dangi, duk ɗan adam yana da dangi na me, na sarakuta, ƴan uwansa na me, na sarakuta, na ɓangaren aure da yayi, ƴan uwanka ne su ma. Wa allafa bainal qulubi, Allah ya haɗa tsakanin zakata, Ta ina Allah ya haɗa tsakanin zakata? Bil mawaddati war rahmati, da ƙauna da tausayi ne. Duk zuciyoyi suna haɗuwa ne ta hanyar ƙauna, ta hanyar tausayi. Waja'ala zawaja, godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya aure ayatan, wata aya ce, min ayatihi, daga ayoyinsa, addallati, da suke nuni, ala kamali hikimatihi, a bisa cikar hikimar Allah. Allah yana da cikakkiyar hikima da ya ce a aure akwai hikima. Kai ba ma ɗan adam ba, duk halittar da Allah ya sanya aure tsakaninsu. Duk halittar da Allah ya sanya aure tsakaninsu. Wa azimu qudratihi, me yake nunawa? Aure da Allah ya sanya tsakanin mutane da tsakanin halittu gaba ɗaya ma, Allah yana nuna mana cikakkiyar hikimarsa ce. Aya ce, alama ce da take nuna mana cikakkiyar hikimar Allah da kuma cikakkiyar ƙudurar Allah, ikon Allah. Faqala subhanahu, Allah da bakinsa yake gaya mana, ya ce wa min ayatihi, yana daga ayoyinsa da suke nuna musan ƙimarsa, musan darajarsa, musan ɗaukakarsa, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, da ya halatta muku matayenku daga kawo kanku, daga jikin annaba Adamu aka halacci matarsa Hawwa'u. Litaskunu ilaiha, dan ku rinka samun nutsuwa ne zuwa matayen nan naku. Kaji fa, an gane, ba ɗa namijin da zai nutsu in ba yi da aure, ba matar da za ta nutsu in ba ta da aure, babu. Tana zaune ba aure, wallahi kaga ba nutsuwa a tare da ita. An gane, ba ka da aure ba nutsuwa a tare da kai. Duk nutsuwar da za a ganka shirum ne, an gina ba ta shiga ba ne. An gane ko? Eh, shirum ba ci ba ne. Zuciyarka akwai kalaki, zuciyarka akwai rashin nutsuwa. Ko da za mu ganka nutsuwa haka, ka zauna a nitse, wallahi zuciyarka babu nutsuwa a tare da kai. Don ana nufin sakanin ruhani, wannan fasani ake nufi. Nutsuwa ta ruhi da nutsuwa ta rai ba sa samuwa sai da aure. Allah waja'ala bainakum, Allah ya sanya tsakaninku ku maza da matan, mawaddatan, ƙauna, wa rahamatan, da tausayi. Wa ashhadu, na shaida, Allah ilaha illallah, babu abun bauta da cancanta sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu, na shaida, anna Muhammadan, haƙiƙa annabi Muhammadu, abduhu wa rasuluhu, bawansa ne, jakadansa ne, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi, da wanda suka tafi akan tafarkinsa, wa qatafa atharahu, yabi bayan annabi, ila yawmiddini, har zuwa ranar tashin alkiyama. Ba wanda ya bi gaban annabi ba, wanda annabi sai ya taka sannan sai ya bi sawun annabi shi ma ya dora. An gane waɗannan ma, ina fata an gane. Allah ka bi su da salati, Allah ka bi su da rahama. Wanda ya bi bayan annabi ba abin gaban annabi, gaban annabi, bin gaban annabi shine kirkiro bid'a. Bin bayan annabi shine abin da annabi yayi kai, abin da annabi yayi kai. Allah ka hore mana. Amma ba da bayan wannan ya gabata, wannan wata yan mukaddama ce da yawa Allah kirari. Bayan wannan ya gabata, fa inna zawaja, kaga aure, fil islamin, a musulunci, laysa mujarrad aqdin, ba kawai kullu aure ba ne, baina rajulin wa imra'atin, tsakanin namiji da mace, bal huwa mithaqun, kai ka sani wani alƙawari ne, galizun, mai kauri. Kar ka ɗauke shi kawai an je an kulla aure ne, a wata yarjejeniya ce mai ƙarfi, wa ribaɗon, wata alaƙa ce, wasiƙun, mai ƙarfi, ya jima'u bainal arwahi, da yake haɗa tsakanin rayuka, ruhi, rai yake haɗawa, ƙabalal abadani, kafin jiki. Wata ƙauna ce, wata soyayya ce da Allah Maɗaukakin sarki ya wurga ma a zuciyarka ta ƙaunar wannan matar, ita ma Allah ya wurga mata sanka, kafin ku zo ku ƙara haɗuwa ta inda za ka koce, ka ce za ka rungume ta, ka ce za ka kwanta da ita, ka yi jima'i da ita. Malam da ya ƙara samun wata alaƙa mai ƙarfi ta ƙauna, ta soyayya, ta tausayin juna tukun. Wa yu'assisu libina'i ummatin, auren nan malam aure ne da yake gina, wato gini na al'umma. Wa yanshi'u ajyalan, aure shi yake haifar da zuriya, yake haifar da al'umma.
Tahmilu risalata Allah fil ardi. Kaji ɗaya daga cikin muhimmancin aure kenan, da za ta ɗauki risala ta Ubangiji a doron ƙasa. Ba dan aure ba da jakadancin Allah yau babu shi. Aure ne yake haifar da shi. Dan aure shine sirrin da yake sa al'umma ta wanzu. Kuna buƙatar ku wanzu, ku yi aure. Ba dan aure ba da yanzu ba gan mu ba, da yanzu irin ɗan adam ya ƙare. Huwa sunnatul mursalina, aure sunna ce ta jakadun Allah, ba annabin da bai aure ba. Wa dariqul iffati, aure hanya ce ta kamewa ga barin sakawa sha'awa ragama. Ba a ce ka sakawa sha'awar ka ragama ba, cewa kai ka ainihin me ka kame ta ta hanyar aure. Idan ba ka da aure ba za ta yi ka iya kame sha'awarka ba. Kuma haramun ne ka sakawa sha'awar ka ragama, kuma haramun ne ka makure sha'awarka, haramun ne. Me ake buƙata? Sai ta sha'awarka ta hanyar aure. Wa hisnu tuhuri, aure katanga ce ta tsarkakuwa daga aikata haramun. Wa midanur rahama, aure fage ne na tausayi. A ina ake so a wanzatar da tausayi? Sai da aure. Ka tausaya mata, ta tausaya maka, ka tausaya wa yayanka. Ma'ana aure fage ne, fage ne na inda tausayi zai rinka bayyana. Wa mawrudus sakinati, aure magangara ce ta nutsuwa. Kana buƙatar nutsuwa a rayuwarka, malam, kai aure. Magangara ce inda za ka gangare, kamar ruwa ne da za ka je ka gangare kana jin ƙishirwa ka sha. An gane? To aure magangara ce ta nutsuwa. Azzawaju, malam ya ce aure fil islamin a musulunci madarasatun, wata makaranta ce, ya ta'allamu fiha zawjani, da ma'aurata guda biyu suke koyan ma'ani sabari, ma'anoni na haƙuri. In baka da aure, na za ce kana da haƙuri? Kana son ka koyi haƙuri? Ka yi aure. Don makaranta ce da a nan ake koyan haƙuri. Don haka duk mutumin da ba da aure ba za mu gane yana da haƙuri ko ba da haƙuri ba. Don a ina zai koyo haƙurin? A makaranta ta aure. Wa ta'awuni, aure makaranta ce ta taimakekeniya. Ka taimake ta, ta taimake ka, ba zancen jin kai, an gane, kai ka taimaka mata. Ba zancen ita ma ta jin kai da tamaka wai ta taimaka ma. Ta'awuni ne a junanku malam, ka taimake ta, ta taimake ka ne. Haka zamantakewa aure yake. Wa maidanun, aure wani fili ne ya tadarrabu fihi alqalbu, da zuciya take zuwa ta training a wannan filin. A tadarrub, training. Aure wani fili ne kamar na maha haɗin nan, fili ne da ainihin zuciya take yin training a cikin wannan ainihin filin, a wajen mai alal bazli, wajen bayarwa, wal ada'in, da kyauta. Da Allah, idan ka aure ba dole ka kai ba, ba dole ka bayar ba. In baka da aure baka san yadda ake bayarwa ba, baka san yadda ake kyauta ba. Dole dole daga ran da aka ba ma, aka kulla ma aure, wallahi sai an ga ka fita ka je ka nemo, sai an ganka da ledoji a cicike ko in ka zo a za ka bawa matarka. Ashe a wajen aure, da aure ake sanin kyauta. Sai yasa duk wanda bai aure ba za ga yana da alheri ba, saboda bai san kyauta ba, bai san bayarwa ba. A ina ake koyan, ake tirenin bayarwa? A gidan aure. Yanzu na nan wai yana bakin ciki, kai sha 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 da ƙiƙi, ni wallahi na ƙi jinin a ce a bayar, wai ya ƙi jinin a ce a bayar. To don me kai aure? A gidan aure ake koyan bayarwa, kai ake koyawa. Yau da za ka zo ka bayar, za ka ga ita tana gidan menene, ita ‘yar karɓa ce, kai ne sama, ita kuma ƙasa ce. Daga ina ruwa yake saukowa? Ita kuma ƙasa mai take karɓa? Ta karɓi irin nan na ruwa ko a zuba mata iri ta rinka fitar da yabanya mai kyau. Malam, ka kalli wannan misalin da Allah ya mana sama da ƙasa, haka zaman aure yake. Alal bazal wal ata'i, aure wani fili ne irin na maha haɗin nan da za ka je ka koyi a tarbiyyantar da zuciya wajen bayarwa, wajen miƙawa. Malam, idan kai aure kuma kamar na hannunka, ina ina shine hikimar da aka ce kai aure, don ka san yadda ake miƙawa ake bayarwa ne. Wa masana'un, aure malam wani kamfani ne, in baka san aure ba, kamfani ne. Tusagu fihi al-akhlaqu, a kamfanin ake kera kyawawan halaye malam.
Malam, duk wanda ya aure to a nan ake so za mu ga kyawawan halayenka yana bayyana. A aure zaka me zaka ainihin wato za a kera ka, a kera ma me juriya, haƙuri, ina fata an gane, afuwa, duk a masana'anta aure ake koyo. Wa turabba fihi nufusu, a wannan masana'antar ta aure a nan ake tarbiyyantar da zakata. Malam, wa huwa babun wasi'un, kai aure wata ƙofa ce mai faɗi, lila ajari, ta kwakwasan lada, wa majalun rahabun, aure wani fili ne faffada, lila khairi, na kwakwasa alkhairi. Malam, ka tafi ka je kai aure kaji. Fihi sakanu, a gidan aure a nan ake samun nutsuwa ta zuci. Wa fihi dumani natu, a cikin aure ake samun nutsuwa ta jiki. Kai jikinka ma malam za a ganka da kana tafiya wani bagazar bagazar, an gane, ita ma wata bagazar bagazar. Aure ne yake sa ka samu nutsuwa, nutsuwa ta jiki da nutsuwa ta zuci. Malam, aure yake samu. Kai a aure wa fihi dif'ul mashairi, malam, a aure ake samun wato dumama dumama soyayya. Malam, baka san soyayya ba sai kai aure. Al mashair, ma ma'anan mashair? Dumama mashair, soyayya kenan. Malam, an gane, sai kai aure zaka san soyayya. Ka gwada mata soyayya, ta gwada ma soyayya. Ya abadu alal qalbi naqa'ahu, wannan auren shi yake tsarkake zuciyarka. An gane, saboda mai kana soyayya da ta halatta, ba soyayya ta banza ba. Dan duk inda ka so matarka, ka gwada mata ƙauna, ta soka, ta gwada ma soyayya, malam, soyayya ce tsarkakakkiya, sha'awa ce tsarkakakkiya. Saɓanin soyayyar matar da za ka rinƙa yi ba matarka ba, wannan bakanta zuciya take yi. Sha'awar da ba matarka ba, wannan bakanta zuciya take yi, ba ta tsarkake zuciya. Wa alal aini ifafaha, aure malam yana kare idaniya ta zama ta samu kamewa. Wa alal jawarihi zuhruha, malam, aure shi yake sa gabbai su samu tsarki, ido ya kame, ba za a ƙara kallon matar da ba taka ba, balantana kai sha'awarta. Gaba ta kame ta zama tsarkakakkiya, saboda me? Ta taƙaiti zuwa matarka, ba za ka je gabarka ta taɓa wacce take ba matarka ba ce. Malam, ka ji falala aure. Duk daga cikin wannan yana ga cikin falala aure, zuciya ta tsarkaka da soyayya tsarkakakkiya, ido ya samu kamewa, gaɓɓai su samu tsarkaka. Da Allah ana ganewa, duk da aure ake samun wannan. Malam ya ce kan min biyutin, da yawa akwai gidaje na aure, ussisat, da aka kafa su, ala hadhal mithaqi, akan wannan alƙawarin. Fa zaharat mawaddatan wa rahmatan, malam, ba sai tabbatar da ƙauna da soyayya mai kyau ba, mai kyau. Wa kan min usarin, da yawa family family na aure, tafarra'at minhu, suka rassantu ko suka yi reshe, kanat libana lime libana ko libanatin salihatin fi sarhil umma, suka haifar da ‘ya'ya ‘ya'ya na gari. Ina fata an gane, ame a farfajiyar al'umma. Aure ne ya haifar da wannan, ya haifar da ‘ya'ya, ya haifar da zuriya. Ko ka ji an haifar da gidaje na aure, ka haifi ‘ya'ya aƙalla 10 duk su aure, su ma sun yi aure a samu tafarru'i, ko ba haka ba ne, a samu reshe na ‘ya'ya da jikoki. Aure ne yake haifar da wannan. Wa zawaju, malam ya ce kaga aure laisa maslahatan dunyawiyatan, ba wai maslaha ce ta duniya kawai ba, fa hasabun kawai shine mana laisa maslahatan dunyawiyatan fa hasabun. Malam, aure ba maslaha ce ta duniya ba. Aka ce yanzu ne aure daga cikin maslaha aure na duniya, kar ka ɗauka na duniya ne kawai. Zaka dan kwanta da ita ka biya buƙata ta shawa, za ta yi ma abinci ko ai matsala ce ta duniya abinci, za ta gyara ma gado ko za ta gyara wanke gidan, gidan ba zai kazanta ba ko a tsabtace ma gidan. Duk wannan matsala ce ta duniya, kar ka ɗauka matsala ce ta duniya. Akwai masu wannan tunanin kuma don haka suke aure ko. Bal mala ya ce kar ka ƙara wannan tunanin. Bal huwa ibadatun, aure ibada ne, ya taqarrabu biha ila Allah, Da za ka kusantu zuwa wajen Allah da wannan ibadar. Bayan wancan masalahar ta duniya za ka ƙaru da ita, kaga wannan ribar kafa ce. A'a, aure ka sani ibada ce da ake kusantuwa da wannan ibadar wajen Allah madaukakin sarki. Wa wasilatun, aure malam ya ce wata hanya ce lihifzid dini, na kare addini, wa nafsi, da kare ranka. Wa imtisalun, aure zartarwa ne li'amrin nabi, zartar da umarnin annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Annabi ne al'amin, amintaccen Allah, shi ya mana umarni da mai aure. Kar ka ɗauka aure wata matsala ce kawai ta duniya. Kawai kana da inda zaka zo malam, bayan ka dawo kana make-make ba, kana fagam-fagam, ka rasa inda zaka samu ka karɗaɗa, ka kwanta, ka huta, ka tadda abinci lafiyayye, an gane, gado lafiyayye, mazauni lafiyayye. Ba wannan ne kaɗai ba malam, ka daina wannan tunanin. Aure ibada ce da ake kusantuwa zuwa ga Allah. Aure sababi ne na kare addini da rayuwarka. Aure zartar da umarnin annabinka ne masoyinka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hina qala, da annabi ya ce, ya ma'ashara shababi, ya ku samari. Kaje samari aka ambata. Man istala minkum alba'ata, duk wanda yake da ikon yin aure, falyatazawwaji, ya aure. Malamai suka ce me ma'anar ba'ata? A ce kana da lafiya a wajen al'aura ake nufi, kana da sha'awa, kana da lafiyar da zaka iya yin jima'i lafiyayye. Na ɗaya kenan. Malamai sun fassara ba'a da wannan, kana da kuɗin da za ka yi aure, kana da ɗan jarinka, kana da yar sana'arka. An gane, wanda ba shi da sana'a, ba shi da jari, ba shi da ba'a. An gane, wanda yake da sana'a, kana da yadda za ka yi aure, amma ba shi da lafiyayye, ba shi da lafiya, haka zuwa za ka yi kallon ta. Malamai sun fassara wannan abu guda biyu suka fassara shi ne ba'a. In baka da lafiya ka tafi ka nemi magani, kar ka yi aure, don ka auren ma mutuwa zai aura, dan ba zuwa za ka kai ta kallon ta ba. Wanda ta ce ya aure ta kullum sai dai ya taba mata mama, amma ta ce ya kasa jima'i da ita, a ga aure mutuwa zai. Haka ta je kotu ta faɗa, haka za a raba aure. Na fata ana gane da kyau. Alaba'ata, lallai fassara can da malamai suka yi guda biyu ta ce muhimmiya. Kana da sana'a, an gane, kana da jari daidai gwargwado da zaka nema, ba ce aka kana da arziki ba, kana da sana'ar da zaka riƙe ta daidai gwargwado, sannan kana da lafiya. In dai kana da waɗannan abubuwan, annabi ya ce falle tazawwaj, ka je ka aure. Ba wani baka da wani magani, ba ce kai ta shan kanwa da lemon tsami ba, ce kai ta azumi ba. Wata ruwa ya ce idan ya ce idan baka da hali, shine baka da ko lafiyar can, ko kuma baka da ainihin halin arzikin da zaka aura, ga ka kana da buƙata, kana da sha'awar, kana da lafiyar, amma babu jarin da zaka dan iya auren, to a nan sai kai ta azumi. Din shine zai rinka rage ma sha'awar can, ji annabi. Wa innal muta'ammila, kaga mai lura, duk mai lura fi ahkamiz zawaji, a wajen hukunce hukuncen aure, fil Islami, a musulunci, yajid, zai samu, annaha ja'at shamilatan, lalle hukunce hukuncen musulunci sun zo sun tattare likulli ma yuhaqqiqu sa'adata lizawjaini. Duk wani hukunci na musulunci in ka lura da su, zaka ga hukunce hukuncen nan sun lamunce, sun ba wa ma'aurata guda biyu yadda za su yi zamantakewa mai daɗi a rayuwa. Min al-huquqil mutabadilati, in ka kalli hukunce hukuncen na musulunci, akwai haƙoƙi da kowa zai ba wa kowa, shine al-mutabadila. Ba ce za ka ba wa mace haƙƙi ba, ita ba za ta baka haƙƙi ba. Al-mutabadila, musulunci ya kula da haƙoƙi almutabadila. Ma ma'ana alhuquqil mutabadila? Haƙoƙin da kuka yi tarayya da kai da ita, haƙoƙin da kai kana buƙata ta baka, ita ma tana buƙata ka bata. Akwai kuma haƙoƙin da kuka yi tarayya dole ne. Wal adabul mar'iyya, akwai laduba da ya kamata a kula da su. Kai akwai ladabin da ya kamata ka bayar, an gane, a same ka da su a wajen yi wa matarka mu'amala, ita ma kana buƙatar irin waɗannan ladaban daga gare ta. Wala wasa'ilu, akwai wasu hanyoyi allati tuzidul mahabbata, wanda za su rinka ƙara ƙauna, za su rinka ƙara soyayya, wata dimul ulfata, da za su rinka dawwamar da zamantakewa. Wa qad aniyal qur'an, haƙiƙa alqur'ani ya kula, wa sunnatu, sunnar annabi ta kula, Bi bayanin fada'ilihi, da bayanin falala alqur'ani. Wa raggaba fihi, lalle alqur'ani da hadisan annabi sun kwadaitar, fihi, a cikin aure, targiban, kwadaitarwa, baligan, ta ƙarshe, lima fihi, saboda me? Saboda abin da yake cikin aure, min masaliha lil fardi, na masalahar mutum ɗaya, wala mujtami'i, da masalahar al'umma. Aure maslaha ce ta mutum ɗaya a karan kansa, aure maslaha ce ta al'umma gaba ɗaya. Wali ma yadra'u, alqur'ani da sunnan annabi ta kula akan aure. Dan me? Saboda aure yana ije min al mafasid wa shururi, banna da ainihin fasadi, sharri da banna. Malam, aure yana turewa, yana tunkuɗewa. Sai yasa alqur'ani ya kula, sunnar annabi ta kula da bayanin falala aure, saboda aure yana jawo maslaha mai yawa ga al'umma, yana jawo maslaha a karan kanka kai kaɗai ma. Sannan aure yana ije ɓanna, yana ije sharri mai yawa mana. Fazawaju, aure, siyajun lil iffati, malam ya ce, malam, wani mataki ne na kamewa. Wa sababun lizurriyati tayyiba, aure sababi ne na samun zuriya tsarkakakkiya, ‘ya'ya tsarkakakku masu albarka, ba shegu ba, ba tamfatsatsu ba. Wa sababun, aure sababi ne lijtima'il kalimatin, na haɗuwa kalma, ku zamo duk gaba ɗayan ku kalma ku ɗaya. Wa takamulul uquli, aure sababi ne na cikar hankali, wanda ba su aure alama ba su da hankali. Wa ta'awunul abadani, aure hanya ce, sababi ne na taimakekeniyar jiki, fi da'atir rahmani, wajen biyayya ga Ubangiji. Wa idza saluha baitu, idan gida ya zama nagartacce, saluhatul umma, al'umma ya zamo ta gari. Ashe daga gidajen aure ake samun al'umma na gari. Idan gidajen aure suka zama managarta, an gane, to al'umma za ta zama managarta. Wa idza tamasaka rukunul usrati, idan rukuni, ginshikin aure, ginshikin gidajen aure, idan ya zauna baya rawa, ginshikin aure, an gane ko, al'amudi na aure, idan ya zauna baya rawa, ya ce istaqamul mujtami'u, society sai ya haɗu, sai ya tsaya kyam. Amma idan gidajen aure suna rawa, wallahi al'umma ma sai ta rawa, ba za a zauna lafiya ba. Wali ajali, mu karasa karatun. Wali ajali hadhihi al-manzilati al-azima, malam ya ce saboda wato wannan matsayi babba, kana al-hadithu, sai ya zama dole a tattauna an fada'il zawaji, akan falala aure, fil islamin, a musulunci. Hadisan, dole a fara tattaunawa an asasil mujtami'i, me tushe na society ne aure, to dole a tattauna a kansa. Wa miftahu tuhuri, me mabudin tsarki? Aure shine mabudin tsarki, dole a tattauna a kansa, a faɗi falalarsa. Wa sababul barakati, aure shine sababin albarka, fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Domin duk inda ga an samu wata albarka, malam, sababin aure ne, ta duniya da ta lahira, malam. Wa huwa, ya ce wannan falalar ta aure ita ce ma sanufassiluhu, abin da za mu yi ma bayaninsa filla filla, fi safahatil qadima, a takaddu masu zuwa. Bi zikirin nususi, za mu kawo ma nassi, nassosi ne, wal adillatin, da dalilai, wa bayanu ma fiha, za mu yi maka bayanin abin da yake cikin waɗannan nassoshin da dalilan, min al ma'ani, na ma'anonin da suke ciki, wadilalati, da koyarwar da suke ciki. Wallahu almusta'anu, Allah muke neman taimako ya taimake mu. Wa alaihi tukulanu, Allah shine abun dogaro, ga Allah muka dogara. Fa aqulu, dan haka ina faɗa, wa billahi asta'inu, Allah shi kaɗai nake neman taimako. Sai sati mai zuwa za mu ɗora. Yanzu ɗin nan fashin fada ma ɗin nan wannan babun, wannan fasalin da muka shiga, da ya ce zai ma bayani akan falalar aure, to yanzu shimfiɗa ya yi, yanzu zai rinka ɗaukar falalar auren ɗaya bayan ɗaya ne ma bayani. Aure ga kaɗan daga cikin falalarsa, falalarsa kaza, falalarsa kaza, falalarsa kaza. Aure Kaza in Allah da sai sati mai zuwa za mu dora. Yanzu ɗin nan shimfiɗa ne akan falala, akan bayani kan falala aure, shine ma ya ƙware ƙwaryar ainihin shimfiɗa. Yanzu sati mai zuwa za mu fara ɗaukar ɗaya bayan ɗaya na falala aure. Malamin nan kuma na ga yayi, malam ya ɗan faɗaɗa, ya kyautata, Allah ya saka mana da alkhairi. Saboda me? Dan kai gaggawa ka tafi ka je kai auren. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka sa mana albarka abin da muka karanta, Allah ka ba mu ikon ɗabbakawa, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayen mun. Na jinka ba ɗan ruwan nan yau. Me kake cewa?
Kamar yadda kai bayani akan ba a gane mutum mai haƙuri sai yana da aure.
Bismillah, ba a gane me?
Mutum mai haƙuri sai yana da aure. To tambaya nake, kamar wal kazimin al-ghaiza ɗin nan, shi ma wannan hadisi da wannan aya da kai magana, shi ma kusan ya shiga nan kuma.
Ah, to in baka aure ya za a san kana da kazimin algaiza din? A ina za ka yi gamzul kai zuwai? Dan Allah, a ina za ka yi? Ai a matarka, ai cewa aka yi shi kazimin algaiza wal afina a nan nasi ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce wacce za ka yi ga kowa ma. Ai kowa ma ana buƙatar kai haƙuri da su, amma ba kamar matarka ba, domin ita tafi kusa da kai. Kuma har yau har gobe albashirinka ba da yadda za a yi magane kana da haɗiye fushi, Allah ya ta matarka, saboda ita ce wacce kuke zaune da yau da gobe. Amma duk wani wanda za ka yi mu'amala da shi, wataƙila wani daga nan ba za ka ƙara ganinsa ba. To ina ya ma abin da ya ɓata ma rai da zaman da kuke da shi ɗan ƙanƙani ne? A ina ake ganin kyawawan halaye? Allah sai an zauna da mutum. Abinda sai da na ainihin Umar ya faɗa kenan, ya ce ba za ka san mutum ba sai ka zauna da shi. Amma dan kullum kuna haɗuwa a sahun gaba, baya makara, za a ce kai wani mutumin kirki ne, kullum da shi muke sallah. Sai da na Umar me ya ce? Ce ai baka san shi ba, ta yi ka tafi. Wa za a tambaya wanda ya san ka? Aka ce makocinka, dan shine kullum kuna tare, kullum kuna tare. Sai da na Umar da ya tambaya wa ya san wane, sai wane ya ce na san shi, kullum da shi muke sallah a sahun gaba. Sai ya ce baka san shi ba. Ya ce ba ka sanin mutum sai ta hanya biyu zuwa uku. Na farko dai makocinka, na uku kun yi tafiya da shi, kaga kun daɗe a tafiyan nan, zaka gane haƙurinsa, zaka gane kyawawan halayensa. Sannan me an gane? To yanzu kun yi tafiya da shi, makocinka, akwai wanda ya fi matarka? Saboda haka ta matarka za mu san haƙurinka wallahi malam. Amma ta ka haɗu da mutum kwana ɗaya kwana biyu, ina za mu san haƙurinka? Ina za mu san kyautatawarka? An gane? Ina za mu san tausayinka? Ina za mu san jin ƙanka? Ina za mu ga kyawawan halayenka? Malam, sai ran da Allah ya sa ka yi sa ka ce auren nan da musulunci ya zaburar da mu mai aure don a koya ma waɗancan kyawawan halayen ne. Baka ji an ce ta nan ake sanin ma kyautarka ba da bayarwarka? Dan aure ne zai koya ma duk inda ka kai da manne hannu, dole in ka aure ka bayar. Idan za ka kawo musu ya ne ka zo na ɗaya ta, ba za ka bata kuɗin ce ba ne ba, ba za ka kawo abinci ka bata ba. An gane? Dole ne ko kuwa dole ko baka bata kuɗin ce ba ne ba, sai ka je dai ka kawo ce nan ko sai ka je ka kawo abincin ko? Ha, to me zai koya ma? Da ko da kake a sorowa kake bawa, wataƙila har iyayenka baka san ka ba su ba. Allah, amma daga ran da kai aure ka fara bawa matarka, sai ka ce ah, to ashe babana yana da buƙata, ashe babata ma tana da buƙata irin wannan cefanen, ko ba haka ba ne? Daga nan zaka rinka nazari, ah, yanzu babata da babana dan me ba zan rinka kai musu irin wannan cefanen ba? Yanzu babana wannan ɗawainiyar da yake, dan me ba zan rage ma ba? Allah ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarinmu. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. Wanda ake nan abu da yake san dan kama ruwa.
Aboki wajen malami.